Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla duha raka'atayn lam yuktab min al-gafilin. Wanda yayi sallar walha raka'a biyu ba za a rubuta sunansa a cikin gafalallu ba. Kaga mafi karanci raka'a biyu. To idan ko mutum zai tashi a duniya a lahira baya cikin gafalallu, kamar tabbaci ne mutum zai shiga aljanna. Saboda haka yasa mafi karanci raka'a biyu ne. Wa man salla arba'an kutiba min al-abidin. Idan mutum ya sallar walha raka'a huɗu za a rubuta shi a cikin masu ibada. Kaga kenan a wurin Allah su waye masu ibada sai a saka ka saboda kana raka'a huɗu na walha. Wa man salla sittan, idan mutum ya yi sallar walha raka'a shida, kufiya zalika al, to Allah zai isar mar bukatunsa na wannan ranan. To kaga wata hanya ma na samun biyan buƙata da kuma kariyar Allah. Allah zai isar maka saboda ka zaka samu tsaro a wannan yini, zaka samu biyan buƙata saboda ka yi sallar walha raka'a shida. Wa man salla thamaniya, wanda ya yi sallah walha samaniyan, katabahu Allahu min alqanitin. Allah zai rubuta ka cikin masu tawali'u. Kana cikin masu tawali'u, masu biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mutum ya tashi a cikin masu biyayya ga Allah, to babu shakka mutum ya tsira. To sai manzon Allah ya tsallake goma, sai ya ce wa man salla sintai asharata, idan mutum ya sallar raka'a 12, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. To wannan kaga an kai makura kenan. Sai manzon Allah ya ce wa ma min yawmin wa lailatin, babu wani yini babu wani dare, illa lillahi mannun yamunnu bihi ala ibadihi wa sadaqa. A kowane dare a kowane yini akwai lokacin da Allah yake wa bayi kyauta, yake musu sadaka. Kyauta, duk ‘yan adam suna samun kyautar Allah a kowace rana. To sai annabi ya ce wa ma manna Allahu ala ahadin min ibadihi, babu kyautar da Allah ya ma wani daga cikin bayi afdala min an yulhimahu zikrahu. Kyautar da tafi a ce Allah ya zaburar da kai ka iya tuna shi. Mutum ya tashi da hantsi ya yi nafila. Idan ma akwai wanda ya samu ta kyautar Allah baka makka, saboda ka tuna Allah a lokacin da mutane ke ƙoƙarin tafiya neman abinci, kai kuma kana ƙoƙarin bautan Allah, baka manta Allah ba hatta a wannan lokaci. Saboda ka yi sa sallar walha tana da albarka, tana da falala. Allah ka sa mu iya raya sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.